Kashe wa gidanka. Za ka iya kashe wa gidanka. In an zo maganan kashe dukiya a gida, jajircewa kawai ake yi, duk abin da aka samu a kashe a cikin gida gadan-gadan. Mutanen gida su ci abinci, su sha abin sha, su sa tufafi, a biya kuɗin makarantar yara, ba a makale ko sisi. In buƙata ta zo akwai, kawai a fitar a bayar. Don mutumin da baya iya sadaukarwa, to in ya kasa kontrolin gidansa, kar ya sha mamaki. Abin da ya kamata ka kashe wa gidanka baka kashe ba, mata ta je tana nemowa ta kashe, ta ina za ka yi kontrolin ta? Ka ce mata me? Babu. Mun zama mazaje ne don muna kashe wa gida dukiya. Mun gane kuwa? Ba mu zama mazaje ba idan ba za mu kashe ba. Daga cikin abin da isa Allah ya naɗa mu ya zama muka zama shugabanni a gidajen kenan. Allah ta'ala ya ce, ar-rijalu qawwamun.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allahu akbar.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ƙara maka albarka, malam. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna, su ne aka naɗa su zama masu tsayuwa alal nisa'i akan mata, in ji Allah. To ya Allah, haka kawai kai wannan nadin? Sai ya ce ga abubuwa guda biyu. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashi akan sashi, shine abin da Allah ya ba wa maza na ƙarfi da fahimta da hangen nesa sama da mata. Wannan kaɗai bai isa ba, wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suke kashewa na dukiyoyin sun ji Allah. Wallahi duk yadda mace take da taurin kai, take da jiji da kai, in dai za a kashe dukiya, dole ta saukar da kai kasa ka taka kauce. Ɗaɗɗaya ne wanda ba a lissafa su cikin magana, nadirat ne, kaɗan ne wanda za a ce ba haka suke ba, amma kashi 70 ko 80 in dai za ka nemo ka kashe, to in Allah ya yarda za ta bi ka. Za ka yi kontrolin gidanka gabar da yamma, kudu da arewa. Za ka ce a yi a yi, za ka ce a bari a bari, wannan tabbas ne. Saboda haka mu fita mu je mu nema gadan-gadan, mu yi gaba da gaba da mazaje, ƙirji da ƙirji da mazaje, mu zo mu kashe wa gidanmu wallahi. Kar mu yi kasala wajen kashe wa gidanmu abin da muka mallaka. Kar mu yi kasala. Gwargwadon abin da muka kashe a gida, gwargwadon yadda shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine matsalul gani zulmun, wanda ke da ikon ɗaukan nauyin gidansa kuma bai ɗauki nauyin ba, abin da ya zalunci. Yana daga cikin rashin arziki da mutum zai yi wa gidansa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa mutum ya kasa ko kuma ya ƙi ɗaukan nauyin gidansa bayan Allah ya bashi. Hadisin al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Saboda haka a tadhiya yan uwa, sadaukarwa. Kana iya sadaukar da dukiyanka, ka sadaukar da rayuwanka don kare iyalinka, don kare musu mutunci. Abinda manzon Allah ya faɗi kenan sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya ce man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi don kare addininsa ya yi shahada, aka kashe shi don kare dukiyarsa ya yi shahada, aka kashe shi don kare iyalinsa ya yi shahada, aka kashe shi don kare mutuncinsa ya yi shahada. Ya yi shahada. Saboda haka mu ɗauki wannan a cikin rayuwarmu. Za ka iya yin Gaba da gaba da kowa don kare mutuncin iyalinka. Za ka iya fidda dukiyanka don ka kashe wa iyalinka. Kuma magana Malam Ahmad Tijjani gaskiya ne. Eh, mace tana cika ne sosai kaga ta yi fes, ta yi kyau in ta ja nauyi. Eh, ko da Allah ya yi ta siriruwa ce, to in dai za a riƙa fita ana jifa jifa, ba lalle kullum ba. Eh, ana dan yin ceto. Akwai wasu bayin Allah da ake musu azaba kan tukuba. Eh, to jifa jifa a riƙa yin ceto, a riƙa yin ceto ana miƙa mata, ka haɗa ta da madara mai kyau, tana abun nan. In Allah da koda siriruwa aka yi ta, to za ka ga jikinta na ɗan abun nan, insha Allahu karim. Saboda haka at-tadhiya. Na biyu, at-tafahum, fahimtan juna. Da yawa yana daga cikin abin da ke rushe aure rashin fahimtar juna. Baka fahimce ta ba, bata fahimce ka ba. Kuma ba ina son goyi bayan mata ba ne. To amma in ka ga ka ce za ka ƙara aure, ta tada hatsaniya, ta tada rigima, ka zo ka ce wai me yasa, kai za a tambaya me yasa. Ba ku gane wannan yaran da kyau ba. So yasa take ta wannan rigimar, tana son ka ne. Da ba ta son ka, in ka rena kasuwa ko sauti ba ka kai masa. Saboda haka dan ka gaya mata ranar farko, ta ɗauki maganar kaman wasa ne, bata yi zafi ba. Sai ta ɗaga ka canja giya, da gaske kake yi, ta ɗauki zafi ce to ai na riga na gaya mata, ai har ka yi auren kana lallashi. Kuma matakan lallashi daban-daban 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 daban daban-daban. Kar ka ɗauki mataki bara na kore ta, wata za ka sake ɗaukowa har yanzu, har yanzu, har yanzu. In ya zan Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ba ta zauna da Nana Khadija ba radiyallahu anha, amma an zo ana magana, manzon Allah na magana kan Nana Khadija radiyallahu anha, sai Ummuna Aisha radiyallahu anha take cewa ban taɓa kishin wata mace kamar Khadija ba, amma fa ban ganta ba. Ita a rayuwanta ba taɓa ganin Khadija ba. Dan Nana Khadija radiyallahu anha ta bar duniya, Nana Aisha radiyallahu anha tana karamar yarinya. Ko da ta ganta ma ba za ta iya tuna ya halittar take ba. Amma ta ce babu wacce take kishi da ita kamar ta. To bata zauna da ita ba kenan. To bare wacce kake jin za ka ɗauko ku zauna, ka ce kuma kar mace ta ce waye. A ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Dole ka bi ka tanadi kalmomi da yanayin mu'amala da lallashi mai yawan gaske don ka gane haka Allah ya halicce su. Kuma Allah ya ga dama ya sa wannan ɗabi'ar a cikin rayuwarsu, ko sun so su cire wa kansu ba za su iya ba. Allah gafarta Malam Jafar, Allah ya sa ya huta. Shine wata rana wuya kuri da kirin ma wai sa lakca zai yi wa mata yadda ake zama da kishiya. Ka dubi dai Malam Jafar mutum irin wannan. Amma ina ji mutanen da suka, matan da suka zo su wuce guda 15 ko sha nawa ne. Duk sauran su zo sun ki zuwa wai saboda haka duk wanda ya ce ba wai bari ya ce wa mata kar ku yi kishi, just you are wasting your time. Yawwa, abin da ke gaban namiji kawai shine ma kowane malami ne ya bi hanyoyin da zai lallashe su, ya gaya musu sassauta, kowace sassauta kishinta, to za a bata ladan shahidi a gaban Allah, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ki raka hararan wancan ladan dan ya lallashe ki, dan ki samu hutu a cikin ranki. Kuma ki gane duk yadda mijinki ke son ki bai kai yadda manzon Allah ke son Ummuna Aisha ba radiyallahu anha, amma dai sai da ya mata guda 8. To saboda haka ba rashin so ba ne ya kawo aka miki, ba kuma bikin gaza ba ne yasa aka miki, duk ba haka ba ne. Allah ne ya rubuta za a yi, za a yi. Shekaru 50,000 gabanin halittar sama da ƙasa an rubuta za a yi wannan abun, kuma shi yasa. Saboda haka kin da kika ga an yi, to kaddara ce ta Allah da tabbatar da wannan. Ka bi hanyoyi daban-daban da lashi, amma maganar zafi da ɗumi, to za ka ci gaba da tafasa gidanka ne, ka kasa ɗora tukunya akan tafasasshen abin nan. Saboda haka fahimtan wannan ɗabi'ar na mata ya sa da yawa daga cikin mazaje Mun kasa zama lafiya da su. Za ka shigo cikin gida ne, tana kallon ka, tana son ka ba ba ta son ka ba. Mata koma ɗaki tana kuka ita kaɗanta, ta wallahi ko kallon inda nake bai yi ba.